Na fi ƙarfin talaka. Babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani murmushi Nur ta saki mai ɗauke da hawaye, tana mai sunkuyawa da bakinta daidai kuncin Umar tana sumbatar sa. Umar kawai daskarewa yayi yana mai rintsa idanuwansa, dan gani yake tamkar mafarki yake yi. Cikin sanyin murya Nur ta ce, "Ka tashi mu gudu Yaya Haidar, kar su farka." Ko da Umar ya ji haka, da sauri ya buɗe ido yana miƙewa. Sai a lokacin ya tuna duk abin da ya faru. Yana miƙewa ya kalli Nur ya ce, "Maza ki zo mu bar gidan nan tun kafin su farka." Motsi suka ji da alamar Agogo ne ya farka daga nashi suman da yayi. Da sauri suka nufi ƙofar falo ba tare da sun tsaya yin komai ba. Suka buɗe suka fice daga cikin gidan. Agogo ya fito daga cikin ɗakin da Nur take. Yana ganin su Rumfa a zube yayi kansu. Tashin su yayi yana faɗin, "Ku tashi, sun gudu fa daga cikin gidan nan." Nan suka miƙe da gudu suka bi bayan su Nur. Umar da Nur tunda suka fito suke gudu don kar su Rumfa su biyo su. Gudun da suke suka nausa cikin daji har sai da Nur ta gaji ta faɗi. Umar da sauri yayo kanta yana ɗaukar ta ya haɗa da jikinsa. Nur cikin ƙasa da murya ta ce, "Yaya Haidar, ruwa zan sha, na gaji." Umar yana riƙe da ita ya ce, "Ki yi haƙuri mu yi gaba, kin san dole za su biyo mu." Jin kamar motsi yana tunkaro su yasa yayi sauri ya miƙe tare da riƙe Nur ɗin. Suka nufi bayan wata ƙatuwar bishiya. Ai kuwa suna shigewa sai ga su Rumfa sun ƙaraso wajen. A can ɓangaren Haidar kuwa, ganin abin da Hajiya Rahina ta fito da shi na son ta kusance sa yasa yanzu kullum cikin kulle kansa yake. Yau ma kamar kullum yana cikin ɗaki yana saƙe-saƙe yadda zai ɓullo wa lamarin Hajiya Rahina. Ko yau sai da ya je ya gana da ɗan sandan da ya ba wa kes ɗin Hajiya Rahina. Sun yi magana akan cikin satin nan za su fara bibiyar Hajiya Rahina don gano inda ta ijiye Umar. Da sauri Haidar ya miƙe ya ɗauko wayarsa, don sai yanzu ya tuna da yau ba su yi waya da Umar ba kwata-kwata. Ko da ya kira wayar tana ringing amma ba a ɗaga ba. Sai da ya kira sau biyar amma ba a ɗaga ba. Tashi tsaye Haidar yayi ya fara zagaye cikin ɗakin nasa. Cikin zuciyarsa tunani yake akan rashin ɗaga wayar Umar ɗin. Yana wannan zagayen a cikin ɗakin ya ji motsin taɓa ƙofarsa. Ji yayi ana ƙoƙarin buɗewa, amma sanin ya kulle ko ina yasa ko damuwa bai yi ba. A can ɓangaren Umar da Nur kuwa, suna nan laɓe bayan bishiya har su Rumfa suka wuce. Hanya suka canza suka ci gaba da nausawa. Da yake gidan da Hajiya Rahina ta sa aka tsare su yana bayan gari, shi yasa suna nausawa suka fara shiga cikin daji. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka riski wata bukka a gabansu. A lokacin Nur kawai numfarfashi take tamkar zata mutu saboda gajiya, gashi kuma bata saba ba. Umar yana riƙe da hannunta suka tsaya a ƙofar bukkar suna leƙawa ciki. Ganin babu komai a ciki sai rairayi da yake farin wata ya hasko cikin wajen. Umar ya riƙe hannun Nur ya ce, "Mu shiga daga ciki mu huta zuwa wayewar gari ko?" Nur maganar ta kasa yi ma. "Yaya Haidar, don Allah ka nemo min ruwa. Wallahi ƙishirwa nake ji kamar zan mutu." Umar ya ce, "Shikenan, bari na nemo miki, amma kar ki fita ko ina." Nur ta ce, "To Yaya Haidar, babu inda zani, amma kar ka zauna." Umar ya yi murmushi don a yanzu ya daina jin haushin Nur, sai ma tausayinta da yake ji. Rumfa babu irin neman da ba su yi wa su Nur ba da Umar ba, amma ba su gansu ba. Haka suka tattaro suka dawo. Sai kai kawo suke don ba su san me za su ce wa Hajiya Rahina ba. Agogo ya kalli Rumfa ya ce, "Dole in gari ya waye mu bar gidan nan, don a koda yaushe za mu iya ganin jami'an tsaro." Da wannan shawarar suka samu kowanne ya kwanta cikin shiri don suna tsoron abin da zai biyo baya. Umar sai da ya sha wuya kafin ya samo ruwa. Ko da ya tashi dawowa hanya ta ɓace masa. Haka yayi ta bulayi har gari ya fara wayewa. Nur shiru shiru bata ga Haidar ba. Ai kuwa tuni ta fara kuka tana ganin ko su Rumfa sun kama shi. Fitowa ta yi tana ta dube-dube duk da tsoron da take ji. A haka gari ya waye ita ma ba tare da ta ga Haidar ba. Duk ta galabaita, haka ta zube a wani waje a sume. Umar yana cikin tafiya ya hango kamar alamar mutum a kwance. Da sauri ya ƙarasa, ai kuwa ya ga Nur ce a zube ko motsi ba ta yi. Ƙoƙon da ya samo ruwa ya ijiye, da sauri ya tafi da gudu ya je ya cicciɓe ta yana girgiza ta tare da ihun kiran sunanta. "Nur, Nur, ki tashi please." Ruwan da ya samo mata yayi saurin ɗauka yana yayyafa mata. Wata ajiyar zuciya ta saki tana buɗe idanuwanta a hankali. Da sauri Umar ya janye ta daga jikinsa yana faman jera mata sannu. Nur ta miƙe tana kallon sa, sannan cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Haidar, ina ka shiga ban ganka ba?"
Gashi cikin wannan bukkar sai wani kuka nake ji na wasu irin ƙwaruka. Ga duhu, shine na fito neman ka har na zo nan na faɗi. Umar ya ce, ki yi haƙuri, ni ma da na samo maki ruwan ne kawai hanya ta ɓace min shi yasa. Nan Nur ta ɗauki ruwan ta sha abinta. Gefe guda Umar ya ja nan ya gabatar da taimama, sannan ya tada sallar asuba. A lokacin har gari ya waye. Nur na duban sa har ya idar, sannan shi ma ya kai idanunsa kanta. A hankali ya furta, ya kamata a ce kin yi sallah ke ma, don kin ga lokaci ya ƙure. Nur ta dube sa sannan ta ce, da me zan yi alwala bayan ban ga ruwa ba? Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, ni kin ga na yi amfani da ruwa ne? To ya dace ke ma ki yi taimama saboda mu yanzu tamkar matafiya muke. Shiru Nur ta yi, don ita bata san taimamar ba ma, bare kuma ta yi ta. Ganin hakan ya sa Umar ya fahimci bata san yadda ake taimaman ba. Ba zai yi mamakin hakan ba, don ganin irin yadda Nur ɗin take da kuma ɗabi'unta. A can ɓangaren su Rumfa kuwa, gari na wayewa suka kira Hajiya Rahina suka sanar da faɗa mata halin da ake ciki. Tuni Hajiya Rahina ta garzayo daga ita sai rigar bacci, ta sa wani hijab ta taho. Ko da ta ƙaraso sosai ta shiga zazzagawa su Rumfa bala'i. Nan ta ba su umarni akan lallai su nemo Haidar duk inda suka shiga, su kashe sa kafin ya kai gida. Agogo da ya shiga cikin ɗakin da suka ijiye Haidar, sai gashi ya fito hannunsa ɗauke da waya. Da sauri ya ƙaraso yana faɗin, wannan wayar waye? Duban wayar suka shiga kowa yana faɗin ba tasa bace ba. Hajiya Rahina ce ta ansa tana faɗin, bari mu kunna sai mu ga ko ta wace. Tana kunnawa was ta ƙi tsayawa, alamar ba caji a ciki. Nan ta ce za ta tafi da ita, su kuma su fito lallai su nemo Haidar. Umar da Nur nausawa suka yi gaba suna son ganin ko za su fito titi. Abinda ba su sani ba shine ashe cikin daji suke kuma tura kansu. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka iso wani ɗan ƙauye. Nur tunda suka iso take kallon mutanen garin a ƙyanƙyame tamkar ta ga kashi. Duk abin da take Umar na kula da ita, kawai sai dai yayi murmushi don ya san hali. Kuma duk wuyar da mutum ta sha bata canzawa daga halin da aka san shi ba shi ba. A daidai ta katangar wani gida suka tsaya. Umar ya kalle ta ya ce, ki yi sallama cikin gidan nan ki samo mana ko da ruwan sha ne. Tunda suka shigo garin ba su yi karo da babba ko ɗaya ba, sai yara ƙanana. Nur ta kalle sa sannan ta ce, a gaskiya ba zan iya shiga irin wannan gidan ba. Kana kallon sa ka san ya kusa zubewa. Gashi kai kanka ka san masu gidan daga gani ƙazamai ne talakawa. Rintsa idanuwa Umar yayi yana jin ciwon kalamanta. Wai me yasa ta tsani talaka? Yanzu shi da yake talakan ba shine yau yayi mata ranar da ubanta ko da ƙaruna ne shi gurin kuɗi bai mata ba. Tabbas zai koya mata son talaka, za ta so talakawa kuma za ta yi rayuwa da su har ta san amfanin su. Shiru yayi mata ya samu kan wani dutse ya zauna. Dubansa ta yi sai ta ga ya canza ba kamar yadda suke ɗazu ba. Jikinta ne yayi sanyi. Nan ta shiga nadama abin da ta ce. Zama ta yi a gefensa sannan ta fara magana. Yaya Haidar, don Allah ka yi haƙuri. In na ɓata ranka ba zan sake ba. Umar ya kalle ta ya ga yadda ta narke tana bashi haƙuri. Wato dama ta iya bada haƙuri, amma in ta yi wa mutane rashin kunya ba ta ba su. Murmushi yayi sannan ya ce, babu abin da kika min. Sai dai kawai ina so ki koyi son talakawa tare da zama da su. Domin ke ma da kika zo a gidan masu dashi ba fin su kika yi a wajen Allah ba. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba, don har cikin ranta tana jin ba za ta taɓa son talakawa ba, bare kuma ta yi rayuwa da shi. Shirin da ya ji ta yi ya tabbatar masa da ba ta son maganar da ya yi mata. Suna nan zaune sai ga wata matashiyar budurwa ta fito da tulu a hannunta. Kana ganin ta ka san ruwa za ta je ɗebowa. Ta sha kwalliya ta irin tasu ta 'yan ƙauye. Tana ganin su Umar ta tsaya tana kallon su tamkar ta ga baƙin halitta. Nur da ta gama kaiwa bango cikin masifa ta fara magana. Lafiya ke kuma kika zuba mana idanuwa kina kallo, ko kin ba mu ajiyar wani abun ne? Umar da sauri ya dubi Nur yana faɗin, me yasa kike hakan ne? Ko ke ce a matsayinta kika fito kika ga baƙi a ƙofar gidanku, ai za ki kalle su don ganin su wane ne. Turo baki ta yi tana mai kau da kai don ba ta so Haidar ya ce hakan ba. Umar ya kalli yarinyar da take tsaye ya ce mata, sannu baiwar Allah, ko za ki taimaka min da ruwan sha? Cikin Hausarta wacce ba ta fita sosai ta ce, ba mu da ruwa a cikin gidan nan, amma yanzu zan ɗebo sai na kawo maka. Tana gama cewa haka ta wuce ta bar wajen. Hajiya Rahina tuni ta kira wayar Haidar Wanda yake a zaman Umar ta shaida masa guduwar Umar ɗin wanda yake matsayin Haidar. Tuni Haidar ya cika da mamakin Umar, domin ba su taɓa maganar zai gudu daga gidan ba. Da sauri ya ce wa Hajiya Rahina, to yanzu ya za a yi? Hajiya Rahina ta ce shine abin da ni ma nake tunani. Yanzu haka na sa su Rumfa su bi su cikin dajin don ba zai wuce wajen ba. Ina so ka yi saurin maida hankalinka ka gama cike wannan takardun, komai ya dawo ƙarƙashin iko na. Ko da ya dawo dai na riga da an gama da shi. Sai dai batun nema wa mahaifinsa lafiya. Haidar ya furzar da wata iska sannan ya ce an gama Hajiya, yadda kike so haka za a yi. Nan suka yi sallama akan za su haɗu anjima. Haidar ya shiga kai kawo a ɗakin shi. Ina Umar yake? Yanzu in Umar ya mutu sanadinsa ya zai yi da Inna da kuma Amira? Dole ya sanar da ɗan sandan da ya sa shi aiki akan Hajiya Rahina don ɗaukar mataki. Umar suna zaune a wajen sai ga wannan budurwar ta dawo. Tana zuwa ta ijiye tulun a gaban Umar, sannan ta shiga cikin gidan. Ba a fi minti 2 ba sai ga ta da kwanon sha. Ta zo ta ijiye tana tsiyaya masa ruwan a ciki. Duk abin da ake ciki Nur na gefe na zabga mata harara. Ganin yadda Umar yake wani yi mata murmushi. Bayan ya sha ruwan ya kalle ta sannan ya ce, meye sunanki ƴan mata? A kunyace ta bashi amsa da sunana Karima. Umar ya amsa da masha Allah, suna mai daɗi. Karima, mu baƙi ne, ba mu da gurin da za mu zauna sai a nan. Don Allah ki shiga ki sanar da mahaifinki. Karima ta yi shiru na wasu lokutan sannan ta ce baffa na baya raye. Daga ni sai gwaggona muke zuwa muke zama a cikin gidan nan. Sai dai na je na sanar mata zuwan ku. Umar ya ce to ki taimaka ki sanar mata kin ji Karima? Ta amsa da to. Sannan ta sunkuya ta ɗauki tulun ruwan da kwanon ta shiga cikin gida. Nur ta kalli Umar sannan ta ce wai kana nufin a nan zaka zauna kenan? Umar ya haɗa ransa ya koma kalar rashin ɗaukar raini. Ya ce a nan zan zauna domin ba zan ci gaba da tafiya ba. Ban san ina zan nausa ba. In kin ga ke ba za ki zauna ba, ban yi miki dole ba. Za ki iya wucewa gaba. Tunda dama ba tare muke ba, taimakon ki kawai na yi. Dubansa ta yi ta ga yadda yake magana, take gabanta ya faɗi. Tabbas in dai bata manta ba, Umar haka yake maganarsa kamar yadda Haidar ɗin yayi. Jikinta ne ya shiga rawa don sai a lokacin ta tuno da yadda take leƙo shi ta window in yana wanke mota. Tabbas ba za ta manta yanayin yadda suke abunsa ba. Take ta tuna akwai wani yanka da ta kula da shi ta gefen wuyan Umar a wancan lokacin. Da sauri ta miƙe tana matsawa kusa da Haidar tare da leƙa wuyansa. Numfashinta ne ya tsaya na wasu mintuna kafin ta dawo daidai. Ta fara ja da baya tana faɗin, Umar dama kai ne talakan da ta tsana fiye da kowane talaka. Talaka da kullum take burin ganinsa don ta masa rashin mutunci. Ashe shine take tare da shi har ta kwana tare da shi a waje ɗaya. Ya kwanta a jikinta, ta nemi taimakonsa. Gashi yanzu haka rigarsa ce a jikinta take sanye da ita. Ai tuni Nur ta zube a ƙasa sume. Umar kuwa ganin ta gane shine ko kaɗan bai damu ba, domin shi ma zai so ta san shine wanda ta wulaƙanta ta tozarta. Gashi kuma yanzu shine ya mata gatan da ba wanda ya yi mata. Dan ba dan shi ba da yanzu su Rumfa sun daɗe da keta mata rigar mutuncinta. Karima ce ta fito ita da gwaggonta. A lokacin Umar yana kan Nur yana jijjiga ta tare da kiran sunanta. Da sauri gwaggon Karima ta ƙaraso tana faɗin, Subhanallah, Karima kawo ruwa da sauri. Karima na kawo ruwa gwaggo ta ansa ta shiga yayyafa wa Nur. Ajiyar zuciya ta yi tare da buɗe idanuwanta. Ganinta a jikin gwaggo ya sa ta yi saurin miƙewa da ta zauna. Banda jera mata sannu babu abin da gwaggo da Karima suke. Umar kuwa tunda gwaggo ta fito ya ja jikinsa daga kusa da Nur. Nur idanunta akan Umar tana kallon sa kafin ta fashe da kuka. Gwaggo da Karima da yake bata san dawan gari ba sai suka shiga tausaya wa Nur. Duk a tunaninsu ko gajiya ta yi take jin yunwa yasa take ta kukan. Umar kuwa da yake ya san abin da take wa kukan, take ya kuma tamke fuska. Nan gwaggo ta dube sa tare da cewa kayi haƙuri ka rarrashe ta sai ku shigo ciki ku ci abinci. Umar ya amsa da to, dan yunwa yake ji sosai. Bayan shigar gwaggo cikin gida, Umar ya kalli Nur ya ce ina so ki sani ni ne Umar, wancan kuma da kike gani shine Haidar, kuma ni ne wai dan wanda kike kira da banza talaka. Yana cewa haka ya shige cikin gidan su Karima, bakinsa ɗauke da sallama. Nur da tayi zaman ƴan bori a ƙasa take kuka, kukanta ne ya sake yawa jin abin da Umar ya ce. Tana nan zaune ta ga raƙuma sun taho.
Ai da gudunta ta miƙe ta shige cikin gidan ita ma. A can ɓangaren Husna kuwa. To masu sauraro.